أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da ci gaba da wannan topic ko maudu'i mai muhimmanci, wato bayani akan la ilaha illallahu, wato ma'ananta da kuma sharuɗanta, abinda ta kunsa. Yau za mu duba wato falalan da ke cikin la ilaha illallahu da kuma kaɗan daga cikin haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa, domin mun gwama la ilaha illallahu da kuma Muhammadun Rasulullah. To shi annabi shi kansa yana da wasu haƙoƙi da ya zama wajibi akan kowane musulmi ya kiyaye dangane da shi sallallahu alaihi wasallam. Falalan la ilaha illallahu wato za ba ka iya bayyana shi gaba ɗaya, sai dai a taƙaice, saboda ƙoƙarin da muke mu taƙaita bayani ɗin. Duk wanda ya tsira a lahira, to ya tsira ne saboda la ilaha illallahunsa ta yi kyau duniya da lahira. Sa'annan saboda la ilaha illallahu Allah ya aiko manzani su karantar da mutane la ilaha illallahu da ma'ananta da yin aiki da ita. Dukkan manzani Allah ya aiko su ne da la ilaha illallahu. Manzo na farko har zuwa na ƙarshe, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, dukkansu sun zo ne da la ilaha illallah. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani cikin suratun Nahal aya na 2, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. الله تبارك وتعالى يتي ينزل الملائكة بالروح من أمره. Allah yana aiko mala'iku da ruh. In an ce ar-ruhul amin shine mala'ika Jibril, zuwa ga wanda yake so ya zaɓe su a cikin bayinsa manzani, cewa me za su yi? An anziru, ku yi gargaɗi, Allah ilaha illa ana fattakun, babu abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala, ku bi ni da takawa. Kun ga ashe Allah ya aiko manzani ne gaba ɗayansu da la ilaha illallah. Dukkan manzani sun zo sun yi kira ne akan la ilaha illallah. Hadithi tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗi ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah. Sa'annan kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene mafificin kyawawan ayyuka. Duk aiki mai kyau idan aka tara su guri guda, to wanne ne na farko, wanne ne mafifici a cikinsu? Annabi ya ce la ilaha illallah. Don haka wajibi ne ga al'umman musulmi mu koma ga la ilaha illallahu, musan ma'ananta, sa'annan kuma mu yi aiki da abin da ta hukunta, mu san sharuɗanta, mu san falalanta. Mun faɗi a baya Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah tabaraka wa ta'ala, ya roƙe shi, ya Allah, ka bani wasu kalmomi da zan dinga zikirinka da shi, ina ambatanka da shi. Allah ya ce masa, ya kai Musa, ka ce la ilaha illallah. Don haka babu abin da ya fi la ilaha illallahu a cikin addini, shine na farko kuma shine wato ya haɗe addini gaba ɗaya. In babu la ilaha illallahu gaba ɗaya komi a rushe yake. Don haka wajibi ne la ilaha illallahu ta kasance tare da mu a ko da yaushe. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Fatihi, Wa alzamahum kalimatat taqwa, kuma ya lizimta masu kalma ta taqwa. Abdullahi dan Abbas ya ce kalman taqwa ita ce la ilaha illallah. Yadda musulmi yake raye da rai da numfashi, to haka la ilaha illallah take tare da shi. Shi yasa ya ku al'umman musulmi, wato dangane da haƙoƙi na la ilaha illallahu, musulmi ba su faɗa cikin wato matsalolin da suka faɗa ba face wasa da kalmar la ilaha illallahu ko kuma rashin aiki da abin da la ilaha illallahu ta kunsa. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da wato kalma ta gaskiya, tabbatacciyar kalma a rayuwar duniya da lahira. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce wannan ita ce kalmar la ilaha illallah. Allah yana tabbatar da mai imani da la ilaha illallah ne a duniya, kuma a lahira da la ilaha illallah ake tabbatar da imaninsa. Duk wanda la ilaha illallahunsa ta samu matsala, to addininsa ya rushe baki ɗaya. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asaluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah ya buga misali ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, shin baka kula ba, baka duba ba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali kalimatan tayyibatan, wata kalma mai daɗi mai tsarki, ka shajaratin tayyibatin, wacce Allah ya buga misalin kalmar la ilaha illallahu wato da kalma ita ce mafi kalma mafi daɗi, kuma ita ce kalma mafi daraja, ita ce kalma mafi muhimmanci gaba ɗaya a duniya da lahira. Illa ilaha illallahu ta tabbata ta kasance ta ƙwarai akan harshe da zuci, to babu wata kalma da mutum zai faɗi fiye da ita ya amfane shi duniya da lahira. Don haka a cikin hadithi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce afdalu dhikr la ilaha illallah, mafificin zikiri da ambaton Allah da mutum zai yi shine ya faɗi la ilaha illallah. Don haka Alƙur'ani ayoyi da dama Allah ya yi magana dangane da wato matsayi na la ilaha illallah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku faɗi, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take daidai. Wacce ce magana daidai? Malaman tafsiri suka ce la ilaha illallah. Ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ku jaddada imaninku da faɗin la ilaha illallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah 100 da safe, ya faɗi 100 da yamma, babu wani wanda zai yi aiki wato a wannan ranan aiki wanda ya fi nashi sai wanda ya fiye da haka. Don haka ya ku al'umman musulmi, wato la ilaha illallahu ita ce tushe na addini. Kuma wani daga cikin annabawan Allah yana cewa wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa ga tsira, wato kalmar la ilaha illallah, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta? Duk aiki ko kuma kira wacce ya saba wa la ilaha illallah kira ne zuwa ga wuta. Don haka kamar yadda na faɗa mana cewa dukkan annabawa sun zo ne da la ilaha illallah, sun zo su karantar da al'umma la ilaha illallah, sun zo su yi bayani wa al'ummominsu su yi aiki da la ilaha illallah, domin la ilaha illallah ta amfane su su samu tsira a lahira. Ba wanda zai tsira a lahira sai da la ilaha illallah. La ilaha illallah kuma ya kasance har zuciyansa tare da sanin ma'ananta da aiki da abun da ta hukunta da sanin sharuɗanta tare da sanin falalanta da ababen ma da suke warware ta. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa la ilaha illallahu tana tseratar da mutum daga dukkan musiba kowace iri ce. Allah ya faɗi dangane da Annabi Yunus, Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai yi addu'a da irin addu'an da Annabi Yunus ya yi face Allah ya yaye masa damuwansa. Menene ya ce? Ya yi kira a cikin addu'an, ya ce la ilaha illa anta subhanak, babu an bauta da gaskiya sai kai. Shine kalmar la ilaha illallah. Don haka al'umman musulmi mu yawaita faɗin la ilaha illallahu, mu yi amfani da falalan da ke cikinta. Mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah. Kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nas bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi. Wanda ya fi cancanta da samun ceto na ranar alkiyama shine wanda ya faɗi la ilaha illallahu yana mai tsarki, mai gaskanta abin da ya faɗi a zuciyarsa. Haka faɗin la ilaha illallahu da muke yi ɗin nan, mafi yawancinmu ba mu san abin da la ilaha illallahu take kunsa ba, ba mu san girman la ilaha illallahu ɗin ba. Shi yasa Allah ya faɗi a cikin hadithul qudusi, da za a sanya la ilaha illallahu a skeli, a sanya ƙasai da sammai da mala'iku da mutane da duwatsu da komi da ka sani da wanda baka sani ba, a sanya su banda Allah a cikin skeli, la ilaha illallahu za ta yi rinjaye a kansu. Don haka ya ku al'umman musulmi, wato ba a tsira a lahira sai da la ilaha illallahu. Musuluncin mutum baya zama tabbatacce sai da la ilaha illallahu. Wannan a taƙaice dangane da la ilaha illallahu kenan. Za mu duba a taƙaice shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da wannan kalmar la ilaha illallahu, wato a cikin wannan al'umma tashi menene matsayinsa? Sautari akan samu musulmi su taƙaita darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ƙasƙantar da darajan shi, wasu kuma su yi guluwi, su ƙetare iyaka cikin darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam har su ba shi siffa ko aiki na Allah tabaraka wa ta'ala. To Annabi yana da haƙƙoƙi, malaman tauhidi suka ce yana da haƙƙoƙi guda shida akan kowane musulmi. In ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to kuma wannan Muhammadun Rasulullah ɗin nan akwai wasu haƙƙoƙi da ke kanka dangane da shi. Kamar yadda muka sani, Allah yana da haƙƙoƙi a kanmu, shine mu bauta masa, kada mu yi shirka da shi. Shine ma'ana mu kiyaye la ilaha illallahu da bayanin da muka yi a baya. Su ne haƙƙoƙin Allah a kanmu. Sa'an nan Annabi yana da haƙƙoƙi. Haƙƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko shine muhabbatuhu. Wajibi ne ga duk wanda ya zama musulmi ya kasance yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kuma ba irin son baki ba, son zuciya. Ya faɗi a cikin hadithi, ɗayanku baya zama mai imani sai na kasance na fi soyuwa a wajensa fiye da kansa, fiye da iyalinsa, fiye da mutane baki da. Wata rana Sayyidina Umar suna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riƙe hannun Sayyidina Umar, hannun Annabi a cikin hannun Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce masa, ya manzon Allah, wallahi na fi son ka da kowa a duniya, a doron ƙasa, in ban da raina. Annabi ya ce masa, ya Umar, har yanzu imaninka bai cika ba. Ai ba za ka zama cikakken mai imani ba sai ka so ni fiye da yadda kake son kanka. Don haka ku duba irin wannan matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewan mutum bai zama mai imani sai ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son kansa. Da yawa daga cikin sahabban Annabi sun yi mubaraza da iyayensu don kare Annabi. Akwai wanda ya kashe mahaifinsa don kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda za a ɗauko makami a jefa wa Annabi ya tare abun ya halaka shi saboda son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna son Annabi, suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka muke a yau? Ba haka muke ba. Iyaka muna cewa muna son Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a bakinmu, ayyukanmu kuma suna saɓawa Son annabi, domin duk wanda kake son shi zaka masa da'a. To mu kuma ba ma da'a wa annabi, mafi yawancin mu ba ma da'a wa annabi. Ga yadda annabi ya ce a yi, ba za mu yi ba. Yadda annabi ya ce a tsaya, ba za mu tsaya ba. Kuma wato jin son annabin ma ko kwaikwayonsa ba mu sha'awan, har izgili muke wa masu kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina son annabi ɗin yake a cikinmu? Ka karanta tarihi ka ga yadda sahabban annabi suka so annabi, suka girmama shi. To mu ma sai mun bi hanyar su tukunna wurin son annabi da girmama annabi. Annabi ya bar duniya, amma muna son annabi, muna kare mutuncinsa, muna kuma wato ta hanyar da shari'a ta ce. Ko kare mutuncin annabi za ka yi shi ne ta hanya da shari'a ta ce, ba za ka yi shi ba ne ta hanyar da ya saba wa abin da shi annabin ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma daga cikin alama na son annabi shine ya kasance muna kwaikwayonsa a cikin auratayyarmu, muna kwaikwayonsa a cikin zamantakewarmu, muna kwaikwayonsa a cikin mu'amalarmu, muna kwaikwayonsa zamanmu da iyalanmu, muna kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama shine ƙuduwa namu. Haka muke? In haka muke to alhamdulillah, in ba haka muke ba mu gyara. Son annabi sallallahu alaihi wasallam shine abu na farko. Na biyu, ta'azimuhu sallallahu alaihi wasallam bima yaliqu bi manzilatihi, girmama annabi da abun da ya dace da matsayinsa. Allah ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida a kanmu. Annabi mai shaida ne a kanmu ranar alkiyama. Abunda muka yi ɗin nan, saƙon Allah da Allah ya aiko shi zuwa gare mu zai ba da shaida cewa ya Allah, na kashe, na isar masu da saƙon nan. Mu kuma ba mu yi aiki da saƙon da ai saƙon annabi yana nan, alƙur'anin da ya zo da shi yana nan. Ko da annabi ya bar duniya, alƙur'anin yana nan, sunnoninsa suna nan. Muna bin su? Ba ma bin su, sai kaɗan daga cikinmu. Allah ya sanya mu cikin kaɗan ɗin nan. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ku ji wannan wato tsauri. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga sautinku, fawqa sautin nabi, sama da sautin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban annabi, ku duba, akwai Amr bin al-As yana cewa saboda girmama annabi da nake, ba zan iya siffanta shi ba, ban iya zuba idanu in kalle shi, ina girmama shi, ban iya ƙura masa idanu saboda girmansa da kwarjininsa da kuma daraja shi da nake. Idan annabi yana masu magana, kamar tsuntsu ne a kansu saboda nutsuwa, ba sa jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wallahi alazim, sun kasance suna girmama annabi iya girmamawa. Idan annabi ya ce, magana ta ƙare. To mu ma ya kamata mu zama haka. Idan an ce annabi ga yanda ya ce, shikenan sai mu kama duk abin da yake ya saba wa haka, ya saba wa son zuciyarmu, mu bar shi. Amma kaico, abun bakin ciki, abun takaici shine da ga musulmi suna jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa suna son annabi, suna cewa sun yi imani da annabi, amma kana ganin ayyukansu kullum yana faɗa da abin da annabi ya zo da shi. Suna taurin kai, suna bujirewa wa hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina girmamawa ɗin? Ina girmama annabi a cikin auratayyan da kuke yi? Ina girmama annabi a cikin bukukuwan da kuke yi? Ina girmama annabi a cikin gidajenku? Ina girmama annabi a guraren ayyukanku? Kuna bin sunnansa, kuna bin sautari.
Sai dai Allah ya yi haƙuri da mu, amma ba mu da niyan canza abin da muke kai. Ya kai lalacewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya aurar da 'ya'yansa, ya yi aure da kansa, duka yadda ake aure a musulunci yana nan a rubuce, amma tufafin kafirai shine musulmi suke sha'awa, wanda Allah ya gargaɗe mu cewa kada mu bi tafarkinsu. Abubuwa na tsaraici da alfasha da la'ana, sifa wanda Annabi ya ce alama ne na 'yan wuta, shine yake ba mu sha'awa. Wala haula wala quwwata illa billah. Al'umman musulmi sun yi nisa da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imanin mu imani ne na baki kawai. Kana kallo manyan mutane da su aurar da 'ya'yansu, a yi almubazzaranci, a kwaikwai. In ka gani ba wani abu na musulunci a ciki in banda taron ɗaurin auren. Duk abun da za a yi, wannan yana ɗaya daga cikin abun da yasa ake samun 'ya'ya marasa albarka a cikin al'umman musulmi. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikinmu ba su da kyawu. Don haka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Kar ku ɗaga sautinku akan sautin Annabi. Wala tajharu lahu bil qawl, kada ku yi magana da Annabi, ku bayyana masa magana, ka jahari ba'dukum li ba'din, kamar yadda shashinku suke magana da shashi. Yin haka an tahbata a'malukum, aikin ku zai ɓaci, wa antum la tash'urun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yin ɗaukaka murya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗa, ka faɗa muryanka sama da muryan Annabi, ko kuma ɗaga bayyana magana gare shi ba girmama, yakan sa Allah ya rushe aikin mutum. To ina ga wanda za a ce masa Annabi ya ce, ya ce ba za mu yi ba, ya ce ba ma son ma a gaya mana, sai mun yi abin da ranmu yake so. Kuma in an yi magana ya ce yana son Annabi, a ta ina? Wannan ba gaskiya ba ne. Sa'an nan na uku shine ta'atuhu sallallahu alaihi wasallam wattiba'ihi fi ma ja'a bihi. Yin da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bin sa sau da ƙafa cikin abin da ya zo da shi daga wajen Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ku yi da'a wa Allah. In Allah ya ce ku bi. Ku yi da'a wa manzon Allah. In kun yi haka tabbas za ku samu rahama. In ba ku yi haka ba za ku samu rahama? Amsa shi ne a'a. Don haka samun rahama yana cikin da'a wa Allah da kuma da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da'a wa Annabi, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku duba yadda Qur'ani yake gaskanta shashinsa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku yi da'a wa Allah, wa ati'ur rasul, ku yi da'a wa manzon Allah, wala tubtilu a'malukum, kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar saba wa Allah da manzon Allah. Kada ku ɓata ayyukanku. Ashe ayyukan mutane yana lalacewa saboda me? Saboda ƙin da'a wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ina ne, a wani ɓangare ne da'a muka samu da'a wa Allah da manzon Allah? Ina suke? Sai kaɗan daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a rayuwansu, ya sanya su suna da hankali, suna iya hankaltan abun da zai zo nan gaba bayan mutuwa gare su. Al'amuranmu gaba ɗaya abun da Annabi ya hana ɗinnan, maganan ɗa'a gare shi babu shi a cikinmu, babu shi a dukkan ɗabaƙat na rayuwarmu. Da wahala ka ga masu bin Annabi, masu yin da'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani ga yadda Annabi ya ce, ga yadda Annabi ya yi, amma ba za mu yi ba. Haka muke yi. Gashi kuma Allah ya faɗi tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Kada ku ɓata ayyukanku ta hanyar bijirewa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wa man yuti rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya zo muku da shi To ku riƙe wannan abu. Wa ma nahakum anhu, abunda annabi ya maku hani akai, fantahu, ku bar shi. Shine alkhairi, shine zama lafiyan ku duniya da lahira. Amma muddin mutane suna saba wa Allah, suna saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi al'azim ba su ba zaman lafiya. Duniya ba za ta masu daɗi ba daɗa kafin lahira. Lahira ma wa iyadu billah ita ce za ta zama mafi muni. Saboda me? Saboda saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi a cikin suratul Nisa: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Allah ya ce wa man ya'si Allah, wannan man lil istigraq, kowane ne shi, ya'si Allah ya saba wa Allah, wa rasulahu ya saba wa manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakan da Allah da annabi suka zana. Allah ya ce kada a yi, shi ya ƙetara yi. Annabi ya ce kada a yi, ya ƙetara yi. Wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetara haddin Allah da haddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abun da zai biyo masa ba. Yudkhiluhu naran, Allah ya ce shi kuma Allah zai shigar da wanda ya yi wannan abun wuta. In ya shigar da shi khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikin wutan. Walahu azabun muhin, kuma yana da azaba ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci a cikin wutan. Saboda me? Saboda saɓawa Allah da saɓawa manzon Allah da kuma keta haddodin Allah. Shi yasa a cikin hadithi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku za ku shiga aljanna. Sahabbai suka ce dukkan mu za, annabi ya ce kowa zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ki shiga. Sai manzo Allah, ya mutum zai ki shiga aljanna? Annabi ya ce man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a ya shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya ki shiga aljanna. Don haka shiga aljanna da kuma shiga wuta yana cikin alaƙanka da annabi, domin Allah ya aiko shi ya zama hanya na zuwa aljanna. Duk wanda ya bi aljanna ya tafi, ya bi annabi ya tafi aljanna. Wanda ya kaucewa hanyar annabi to ya nema kansa a wani wuri ba aljanna ba. Don haka da'a wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Na huɗu shine al'iman bi annahu Abdullahi wa rasuli. Mutum ya yi imani annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kada ka kai shi matsayin allantaka. Akwai waɗanda suka yi guluwi, suka ƙetare iyaka, suna ɗauko siffofin Allah su ba wa annabi, ko su ɗauki ayyukan Allah su ba wa annabi, ko kuma su ɗauki abin da ake yi wa Allah kaɗai su ba wa annabi. Wannan shine babban musiba da ya fara faɗawa wa wato mabiya manyan addinai guda biyu da suka gabace mu. Shi ce sun ɗaukaka annabi Isa fiye da yadda Allah ya tsaye da shi, har suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah. Hakanan Yahudawa suka ɗaukaka Uzairu, suka danganta shi da matsayin da bai kai ba. To annabi yana faɗi da bakinsa cewa kada ku shige iyaka da ni kamar yadda Kiristoci suka shige iyaka dangane da annabi Isa alaihi salam. Don haka wannan shi ma wani musiba ne wanda yake cikin al'umman musulmi da yawa. Wasu ka ji mutum yana faɗin maganan abun da yake Allah kaɗai yake ya danganta wa annabi, wai yana son annabi ne. Haka ɓata ne, warware musulunci ne, ko kuma ya ma ɗauki aikin da Allah yake yi ya ce annabi yana yi, warware musulunci ne. Duka waɗannan musibu ne masu girma, Allah ya kare mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Haka siffan annabi yake, Muhammad manzon Allah ne, shi ba Allah ba ne, baya kuma aiki irin na Allah. Yana da matsayi a wajen Allah, shine mafi soyuwan halittu gaba ɗaya a gurin Allah. Annabi Allah tabaraka wa ta'ala a cikin halittunsa gaba ɗaya ya fi son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wajibi ne ga mai imani ya so annabi fiye da kowa bayan Allah tabaraka wa ta'ala.
Son Allah sai son Annabi suna tare, ya kasance kana fiye da yadda kake son kanka da kowa ma, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗi a baya. Don haka son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma na biyar shine annahyi anil ghuluwi fihi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace ni manzon Allah ne, mutum ne irinku. Wasu da suke cewa a ai Annabi da ba daga Annabi Adam yake ba, a'a shi Allah ya halicce shi kafin Annabi Adam, wani kaza, duk ka bar waɗannan abubuwan, ka tsaya iya abin da Annabi ya faɗi da kansa. Sa'annan Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne kamar sauran manzannin, sai dai shine shugabansu, shine kuma mafi daraja a cikinsu. Sa'annan wato abu na shida shine ittiba'i sunnatihi wal ihtida'u bi hadihi wal iktida'u bi siratihi wa imtithali amrihi wa intihai amma naha an. Haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa shine wato su kasance suna bin sunnansa. Baya nan daman kafin ya rasu me yace? Yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Na hore ku ku riƙe sunna na. Menene sunna na? Abunda na yi na aikata, ku dinga kwaikwayo, ku riƙe shi. Wa sunnatul khulafa'i ar-rashidin, da sunnan khalifofi na shiryayyu, su ne Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajis, ku riƙe da hannuwanku da haƙwaranku, ku riƙe. Duk yanda za a yi a raba ku da sunnan Annabi, to gara a raba ku da rayuwanku. To yanzu bidi'o'i sun yi yawa, ana kawo sunna. Duk lokacin da mutane suka tumɓuke wata sunna, sai su kafa wata bidi'a kuma su riƙe ta a matsayin addini. To wannan shi ma ya yawaita a cikin al'ummar musulmi, har wani yana gani yana ikon shar'anta wani abu ba Allah ba, ba Annabi ba. Duk wani abu in ba daga Allah ba ne, ba daga Annabi ba ne, ka ajiye shi, ka ɗauki na Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. In kuna son Allah da gaske, Allah ya ce to ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka bi shi, to Allah kuma zai so ku. Sa'annan kuma yana daga cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam nusratu dinihi. Me kai na ɗaukaka wannan addini da Annabi ya zo da shi? Allah zai tambaye haka. Dukkan mu ɗin nan jakadu ne, wakilai ne na Allah. Me muka yi wurin ɗaukaka wannan addini da Annabi ya zo da shi? Da yawa daga cikinmu suna da awon musulunci, amma suna rusa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar miyagun ayyukansu da kuma mummunan mu'amalansu, musamman da waɗanda ba musulmi ba, sai su ɗauka cewa musuluncin ne ya zo da shi. Don haka kana rushe addinin Annabi ne, ba ƙarfafa addinin Annabi ba. Wannan shi ma ya yawaita a cikin al'umman musulmi, yadda har ya kai ma mutane waɗanda ba musulmi ba sun yi mummunan fahimta wa musulunci saboda miyagun halayenmu da rashin wato koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah zai tambaye mu me muka yi don taimakon wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a tambaye ni, za a tambaye ka ranar alkiyama, me za mu faɗa wa Allah? Shin mun ƙarfafa ta hanyar halayenmu da mu'amalanmu da kiranmu zuwa ga addini? Mun ƙarfafa addinin da Annabi ya zo da shi ne, ko kuma ta hanyar halayenmu da kuma mu'amalanmu da zamantakewanmu da ayyukanmu mun yi mummunan wato fenti ne wa addinin da Annabi ya zo da shi? Ku duba waɗanda ba musulmi ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin yadda suke zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yana masu hukunci. Ba wanda ya zargi musulmin farko da miyagun hali, ba wanda ya zargi musulmin farko da abubuwa na asha wanda ya zama ruwan dare a cikinmu, wanda shi waɗannan ayyuka da muke da miyagun halayenmu sun taimaka wurin rusa addinin musulunci. Mun halayenmu da mu'amalanmu da abubuwan da muke na yau da kullum yana yin mummunan fenti wa addinin musulunci.
Wannan tambaya ce mai girma da Allah zai mana ranar alkiyama. Menene muka yi don ƙarfafa da kuma ɗaukaka da yaɗa wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah? Allah zai mana wannan tambayan ranar alkiyama. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata halayenmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu aiki da tauhidi, ya sanya la ilaha illallahu ta amfane mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.